Damar yin tafsiri ba ko? Kaga tafsirin yau ya haɗu da na jiya kenan, zai akwai yawa kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura jiya mun yi bayani kan wani abu da ya dangance ta na sunayenta da kuma abin da take kusa da shi da kuma harufanta da sauran abubuwa wanda malamai suka ambata. Allah ya ce Taha Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Allahu Akbar.
Wannan harufa guda biyu wanda aka buɗe wannan sura da su, Taha, mafiya yawan malaman tafsiri suna cewa daidai suke da sauran harafai waɗanda aka buɗe Qur'ani da su, irin su alif lam mim, ha mim, kaf ha ya ayn sad da sauransu. Ma'ana wato harafai ne da Allah ya buɗe wannan sura da ita don faɗakarwa zuwa cewa Ƙur'ani mu'jiza ne, domin nuni ne da cewa wannan zance na Allah ko wannan zance na Alƙur'ani da muka sani an haɗa shi ne da irin waɗannan harafai, amma duk da haka ba mu iya zuwa da irinsa. Amma kai ne a ce an yi wani aiki kuma an baka duk kayan aiki, duk ka san su, ba shi da kai a'a ai ba za ka samu kaza ba, a'a duk ka san kayan aiki amma ba za ka iya ba. To malamai suke cewa sawa'u an san ma'anarsu ko kuma ma'anarsu, kamar da mafiya yawan malamai suke cewa Allah ne san abin da yake nufi da ma'anoninsu, to amma suna nuni zuwa Alkur'ani gagar koyo ne. Wasu kuma suna fassara kalmar Taha da cewa ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ana cewa ya Rasulullah ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, domin suna ba da ramzi cewa Taha ma'ana ya rajul, ana nufin Annabi ya Rasulullah. Ko kuma suka ce Taha ana nufin ta daga tahara ne, ha'un daga hidaya ne, ma'ana ya Tehran min adh-dhunubi wa ya hadiyal khalqi ila allamil ghuyubi. Haka wasu malamai suke faɗa. Amma mafiya yawan malamai akan cewa su ma huruful muqatta'a ne. Allahu ta'ala a'lam. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah ce ba mu saukan maka da alqur'ani ba ya Rasulullah dan ka wahala. Wannan wahala da Allah ya kore cewa bai saukar da alqur'ani ga manzon Allah ba dan ya wahala, wato in ma wahala wato ta rai, ta ruhi, ma'ana ta rai wanda yake sa mutum baƙin ciki da damuwa, in ma wahala kuma ta jiki. Wahala wato ta damuwa shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake samun damuwa a bisa bijirewar da mutane suke yi akan rashin imani da Alkur'ani, akan rashin imani da Allah. To wannan yana sa manzon Allah yana samun damuwa matuƙa, kamar yadda ayoyi da dama suka yi nuni zuwa wannan, irin su fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin da sauransu, cewa kamar zaka halakar da kanka dan ba su yi imani da wannan, dan ba su yi imani ba saboda damuwa. To Allah ce ba sauka maka da Alkur'ani ba dan ka dinga samun irin wannan damuwa ya Rasulullah. Ko kuma ana nufin damuwa a wahala ta jiki, shine saboda yawan qiyamul laili da yake tsayawa yake karanta Alkur'ani da daddare, shi wasu daga cikin sahabbansa, kamar yadda Allah ya yabe su a ƙarshen suratul Muzammil ko inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Da kuma farkon sura ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. To waɗannan kamar yadda aka samu a cikin asar cewa a mushrikai suna aibata Annabi da haka, suna cewa Wato ubangijin Muhammadu baya nufin komai ga Muhammadu sai ya wahalar da shi, ma'ana saboda yawan ibada da yake tsayawa. To shi na Allah ya kore wannan magana cewa kuma yake shirya da manzo annabinsa cewa bai sauka masa da Alkur'ani litashqa dan ya wahala ba. Me ya manufar saukar da Alkur'ani? Illa tadhkiratan liman yakhsha. Allah bai saukar da Alkur'ani ba sai dan gargaɗi, sai dan wa'azi, liman yakhsha, ga wanda yake tsoron Allah. Tanzilan mimman khalaqa al-ard. To yanzu Allah zai mana bayanin wanda ya saukar da Alkur'ani, Allah kenan. A cikin wannan bayanai zaka fahimci, wato zaka fahimci wane ne Ubangijinka. Kamar Ubangiji zai mana bayanin kansa da kansa. Allah ce tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Shi Alqur'ani saukakke ne daga wanda ya halicci ƙasa da wanda ya halicci sammai madaukaka. Wanda ya halicci wannan ƙasa wanda muke rayuwa a cikinta, wanda ya halicci kuma shine ya halicci sammai madaukaka ga ta nan a saman, to shi ya saukar da Alkur'ani. Sai Allah ce Ar-Rahman, shine Ubangiji wanda yake Ar-Rahman, mai rahama ko alal arshi stawa, wanda yayi daidaito akan al'arshi, daidaito irin wanda ya dace da shi, ba daidaito irin na makhluki ba, domin shi laisa kamislihi shay. Irin waɗannan sufofi a dukkanin wata aya ko wani hadisi da ya siffanta Ubangiji da wata siffa da makhluki yake da irinta, to za ka tabbatar da wannan siffa, amma kuma ba irin ta ce irin ta makhluki ba. Ita yaya take ta Allah babu wanda ya sani sai Allah. Kaifiyarta wannan majhul, abu ne wanda yake babu wanda ya sani sai Allah. Ba dan komai ba, kamar yadda musulmi ya tabbatar da zatin Allah amma bai san kaifiyar zatin Allah ba, to haka ne sufofin Allah ka tabbatar da su ba tare da ka san kaifiyar yadda suke ba. Wannan shine kamar masalaki wanda yake yafi kyau wajen fasara sufofin Allah. Baka kamanta Allah da abin halitta ba, domin baka ce istiwa'i irin na makhluki ba, baka kuma yi ganganci ka kore siffar da Allah ya tabbatar wa kansa ba, ko kuma ka yi tawilin ta. Kwanakin ai na sha yin bayani a irin waɗannan siffofi cewa hanyar da ta fi kuɓuta shine ka tabbatar da siffofin Allah, amma yadda suke ka ce Allah ne ya sani, yadda suke Allah ne ya sani. Kamar yadda za ka tabbatar da Allah yana da zati, amma zatin Allah ya yake Allah ne ya sani. Kuma ai daman ba ma Allah ba ma alkhaliqu ba, ba ma Ubangiji ba wanda wato dan adam bai isa ya suranta yadda yake ba, hatta makhluki, cewa wani lokacin ba ka iya sanin siffar makhluki sai ka san zatinsa, bantana alkhaliqu. Ko a cikin makhluki in ka jahilci yadda zatinsa yake, to za ka jahilci siffarsa. Na taɓa ba da misali da wani zai zo yana siffanta maka cewa ya ga wata ƙatuwar tururuwa, to kuma ya ce ai shi bai taɓa ganin tururuwa mai girma irin wannan ba. Sai kuma wani ya zo yana faɗa maka ya ga wani ɗan ƙanƙanin doki, ɗan ƙaramin doki, shi bai taɓa ganin doki ɗan mitsitsi irin wannan ba. Na san kai da ka san doki kuma ka san tururuwa, ka san duk wancan girman da ake siffanta tururuwa ba kai wancan ɗan ƙaramin dokin ba. Kuma ka san duk ƙanƙantar wancan dokin da ake faɗa ya fi wani tururuwa mai girma. Me yasa ka fahimci haka? Ka san zatin doki, ka san zatin tururuwa. Amma da za a samu wani bai san doki ba, bai san tururuwa ba, sai ya ɗauka cewa tun da an siffanta tururuwa da girma, to girman nan ya fi na wannan, girman nan nata ya fi dokin nan, domin shi an ce ɗan ƙarami ne. An gane ko? Idan bai san zatin su ba. To wannan kan makhlukai ma kenan, idan baka san zatinsa ba, wani lokacin siffarsa zai iya koyuwa a wajenka. To ina kuma ga Allah subhanahu wataala, wanda tunda zatinsa Shi yake banta da sanin zatinsa, don haka ne shi yake banta da sanin haƙiƙanin yadda siffarsa take. Amma ka tabbatar da zatinsa, kuma ka tabbatar da siffofinsa. Allah ne masani. Allah ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da yake samai da abin da yake kasai lahu din nasa ne, din na Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin samai da kasai din na Allah ne. Ma'ana Allah ne ya samar da su, kuma mulkinsa ne, kuma shi ke tasarrufi da su. Wa ma tahta thara, kai abin da yake ƙarƙashin ƙasa ma na ma'adinai da abin da ya kama da su, lahu din nasa ne. Babu wani abu da yake a doron ƙasa zai ce ai Allah ne ya halicci kaza da kaza banda kaza, a'a, din nasa ne. Kuma dukkaninsu yana da tasarrufi da su, kuma dukkaninsu ya san su, ya san komai nasu. Allah to Ubangiji sai ci da yi mana bayanin yadda za ka san Ubangiji. Ya faɗa mana ikonsa da buwayarsa, to ga kuma iliminsa wanda yake ya game komai. Wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana ga wani zance, ka bayyana zance, to fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. To ka sani cewa ya san abin da yake an sitirta shi. Abin da yake sir, wannan an ce sirr shine abin da yake ya san abin da yake an faɗe shi a cikin sirri. Wa akhfa, da abin da yake an ma ɓoye shi ma ba a bayyana shi ba, ya sani. Ya san abin da aka bayyana, ya san abin da ba a bayyana ba. Kai abin ma da yake an ɓoye shi shine kamar wasuwasi da wasu abu da ɗan adam zai dinga sakawa a cikin rai wanda bai firci da shi ba, to da Allah ya sani. To kaga wannan wato yana nuna wato ihada, kewaye da sanin Allah subhanahu wata'ala. Bayan cewa a wannan ayoyi za mu fahimci wato Ubangiji da yadda yake, da kuma za mu san shi don mu tsorace shi, da yadda za mu san shi don mu bauta masa. Har ila yau kuma ayar tana wato kwantar da hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa ubangijinsa yana tare da shi, yana jin duk abin da yake gudana ga abin da yake fuskanta daga waɗanda ba su yi imani ba. Allah ce Allahu, to sai faɗa mana sunansa, shi ce shine Allahu, Allah. Ya faɗi ma sunansa, la ilaha illa huwa, kuma babu abun bautawa a bisa cancanta sai shi. Duk wanda aka bautawa ba shi ba, to an yi bauta ba a gurbinta ba, wannan bautar ba ta cancanta ba, domin wanda aka yi wa bai cancanci wannan bautar ba. Lahul asma'ul husna, kuma sunaye kyawawa sun tabbata gare shi. Ma'ana wannan Ubangiji da ake ta bayaninsa a farkon wannan sura cewa shi ne saukar da Alkur'ani, to yana da sunaye. Ka san dama ai daga cikin ko makhluki idan za ka yi bayaninsa sai a ce sunansa wane, yana da kaza ko yana da kaza, a faɗi siffofinsa kuma a faɗi halayen a sunayensa. To Allah ya ce bayan Allah ya faɗi babban sunansa Allahu, ya ce kuma yana da sunaye kyawawa, yana da sunaye. Saraka Allah mahalicci wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya saukar da Alkur'ani, yana da sunaye. Kuma sanin sunayen nan nasa shine bawa idan za ka kirawo shi ka roƙe shi, sai ka kirawo shi da sunansa, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Shi yasa wani hadisi yake cewa Allah yana da sunaye guda 99, wanda ya kiyaye su da khalal janna, zai shiga aljanna. To Allah yana da sunaye nasa, kuma sunayen na Allah ba su da iyaka. Wancan hadisi da ya ce Allah yana da suna guda 99, ya faɗi 99 ne da falalarsu da wanda ya kiyaye wannan adadi, shine wanda suka tabbata a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Amma Ubangiji yana da sunaye masu ɗimbin yawa wanda babu wanda ya san adadinsu sai shi. Abin da yake nuna wannan shine hadisin da manzon Allah ya sanar da mu, inda yake cewa idan mutum yana Ina cikin baƙin ciki ko damuwa, to ya karanta wata addu'a, Allah zai yaye masa. Allahumma inni abduk Ibnu abdik Ibnu amatik, nasiyati bi yadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak. To inda ce as'aluka, Allah ina roƙonka, bi kulli ismin, daga dukkanin suna, bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, ina roƙonka da sunanka wanda ka ambaci kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka sauka da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin halittarka, aw ista'tharta bihi fi ilmin ghaibi, ko kuma sunan da ka keɓanci kanka da shi a iliminka na gaibu, ba wanda zai sai shi. To duk waɗanda duk sunayen nan naka, da wanda ka saukar a cikin littafinka, da wanda ka sanar da wani daga cikin bayinka, da wanda a iliminka na gaibi ne kawai ka san shi, to Allah duk ina roƙonka da wannan sunaye. An taj'al al-Qur'ana al-azim rabi'a qalbi wa Nura wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. To mahallin shahid a cikin hadisin shine yanda ya ce as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi. No, kaso nawa kenan? Kaso huɗu. To Allah yana da suna, kuma kamar yadda na faɗa cewa su daga cikin wato amfanin sanin sunayen Ubangiji, a kirawo shi da su. Daman ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ku kirawo Allah da shi. Malamai suna kiran sunan Allah, musamman in zaka kirawo kana neman wata buƙata ga Ubangiji, sai ka kirawo shi da siffarsa wadda take da alaka da wannan, ko kamar kana neman Allah ji kan, Allah ya maka jin kai, sai ka ce ya abin da sai kira shi da ya Ar-Rahmanu kenan ko da sauransu. To Allah yana da sunaye kyawawa. Sai ina muka tsaya ne? To wa hal ataka hadisu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? Ma'ana ai labarin Annabi Musa ya zo maka ya Rasulullah. Ma'ana shin labarin wannan manzo shine Annabi Musa wanda yake labarinsa yake da ban mamaki, ai ya zo maka ya Rasulullah. Aka buɗe da alamar tambaya ko wanda manufarta shine jawo hankali, domin jawo hankali da sauraron abin da za a yi. Allah ya ce idh ra'a nara. To za a fara tarihin wa? Annabi Musa. Idh ra'a nara, yayin da Annabi Musa ya hango wuta, wata wuta, faqala li ahlihi, sai ya faɗa ga iyalinsa, ita ce matarsa, umkuthu, ku zauna a nan, inni anastu nara, hakika na hango wata wuta, la'alli atikum minha biqabas, mai yiwa na zo muku da wani garwashi daga wannan, daga gare ta, au ajidu ala nari huda, ko kuma in samu shiriya ala nari a wajen wannan wutar. Annabi Musa wannan ya faru gare shi lokacin da ya dawo daga Madiyana, bayan ya je ya yi shekaru 10, lokacin da ya gudu, lokacin da Fir'auna ya nufin, wato lokacin da abin da ya faru tsakaninsa da Baƙibɗai, wanda mun san wannan kissar a cikin Suratul Qasas. To bayan ya je wannan shekaru ya dawo a hanya da shi da matarsa. To sai hanya ta bace musu. Malamai suna faɗa abubuwa guda biyu wanda kuma ayoyin in ka duba su suna nuni akan wannan. Na farko akwai alamar jin sanyi, tana gashi har ana neman mai wuta. Na biyu kuma akwai alamar hanya ta ɓace musu, domin daga Madiyana yake so ya koma garin Misira, hanya ta ɓace musu. Domin inda yake cewa au ajidu ala nari huda, ma'ana ko na sami wanda zai shiryatar da ni zuwa hanya, shine shirye da yake nufi. Ma'ana wanda shiryatar da shi ce a'a ina so in je garin Misira ne, ce a to in ka bi hanya kaza, ka bi hanya kaza, ka bi hanya kaza. To nan kino kan cewa da ya hango wannan wutar sai ne muna abubuwan guda biyu, ya samo garwashi, a wata ishe la'allakum tastalun, don ku ji ɗumi, kaga kenan akwai sanyi. A nan kuma shi kuma aw ajidu ala nari huda, Ko kuma na sami shirya, ma'ana wannan hasken da na gani, in ma na samu, zan samu fa'ida, ko in samu fa'ida ɗaya, ko in samu dubbiyan, da sami garwashi wanda zan ji ɗumi, ko na samu wanda zan tambaya, domin kaga wuta alama kenan akwai mutane a wajen, za su tar da ni zuwa ga hanya. Kuma a nan kaga abin da ake so namiji sai ce da iyalinsa, waye iyalinsa a nan?
Matarsa.
Dama ana cewa iyalin mutum shine zuriyarsa ko matarsa, duk iyali ne. Wanda ma a Hausa ma an fi ma sakin ma iyali akan matan mutum ko? Yawwa. Kuma nan ya nuna shi namiji ne, sai ce ta zauna, shi bari ya ce ko? Umkusu, ki zauna. Yawwa. Kaga nan bai ce da ita, to kin ga zan zauna, ki je ki nemo. Shi ba namijin ko tilo ba ne ba ko? Ya tura matar shi ya zauna. Wannan shine daidai. Wannan kuma ishara ce kan cewa daman namiji shi aka sani ije ya nemo ya kawo. Ba wai ka zauna a gida ba, matarka tana nemo, kai kana gida. An ce wai wasu haka suke, wai su ita matar ce wai za ta dinga kawo masa. In an yi aure, matar za ta kawo masa. To wannan ya saba da wato ɗabi halitta ta yadda Allah ya halicci ɗa namiji, ya halicci ya mace. Shi yasa galibi ma a halitta a mafi yawan lokaci, wanda shine galibi, hatta ƙarfi ma da juriyar wahala, ɗa namiji Allah ya halicce shi akan wannan, saɓanin ya mace. Ita akwai irin abubuwan da Allah ya ɗora mata da sauransu, ko a halittar ma za ka gani. To amma a je a samu a kawo, namiji ne. Kaga kenan annabi ya ce ku zauna, zan tafi. Na samu muku abin za ku ji ɗumi, ko in samu abin nan. To haka ake son namiji. Kuma shine ka ci sunan ka namiji ne. Amma ka ce wai ta je ta nemo, kai ka zauna, ba daidai ba ne ba. Sai ce, falamma ataha, lokacin da ya zo gurinta, ita wa kenan? Wutan, a wutan kenan. Ai ya ce da mata, ki zauna, zan tafi. Falamma ataha, lokacin da ya zo wannan gurin wannan wutar, wutar da ya hango, ina zuwa gurinta, nudiya, sai aka kirawo shi. Aka ce, ya Musa, aka ce, ya Musa. Fuji'atan kawai ita an kirawo shi. Kuma kira wanda yake wato na jan hankali. Yace, inni ana rabbuka. Hakika ni ne Ubangijinka. Fa khla'na alayka. Ka cire takalminka. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Domin kai kana wani wadi, kana wani bigire al muqaddas mai tsarki, Tuwa, wanda ake sunan gurin Tuwa, sunan wadin Tuwa, amma ya zama mai tsarki saboda Allah zai gane da kai a wannan wajen. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Wannan shine kira da aka yi wa Annabi Musa alaihi salam. Yace, ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. To sai ce, wa ana ikhtartuka. Yace, haƙiƙa ni na zaɓe ka da annabta da manzanci. Na zaɓe ka. Na zaɓe ka ka zama jakada na. Saboda haka, fastami' lima yuha. Ka saurari abin da za a yi maka wahayi. Fastami', ka yi sauraro, lima, ga abin da za a yi maka wahayi zuwa gare shi. Wa abu na farko wahayi sai ce, innani ana Allah. Hakika ni ne Allah. Ni ne Allah. La ilaha illa ana. Babu abun bautawa da cancanta da gaskiya illa ana, sai ni. Duk wanda aka bauta ba ni ba, ba daidai ba. Saboda haka, tunda ku haka ne, fa'budni, ka kaɗaita ni da ibada. Wa aqimis salata, kuma ka tsaida sallah, li dhikri, dan ambatona, dan tunani. Kuma inna sa'ata, kuma haƙiƙa wannan wahayin da aka ce saurara shi kenan, mu ma mu saurara mu ji. Ce inna sa'ata, haƙiƙa alƙiyama, atiyatu, Tabbas mai zuwa ce. Akadu ukhfiha, na yi nufin ɓoye ta, ji Allah. Na yi nufin ɓoye ta. A ɗin tafsiri wanda ya fi dacewa. A wata ma'anar akadu ukhfiha, wato na kusa na ɓoye ta ga kaina. To ya Allah zai ɓoye ta kansa? A ya Allah zai ce ya ɓoye, ya kusa ɓoye abu a kansa? Wasu ce wannan usulubi ne na Larabawa. Idan a kamar yadda a al'adar Larabawa, idan mutum yana so ya ɓoye abu gare shi kaɗai, sai ce katamtuhu hatta min nafsi, na ɓoye shi hatta akan kaina, ni kaina na ɓoye wa kaina. Ma'ana wai ƙarewa kenan, babu wanda zai sani. Shi ce irin wannan usulubi ne, akadu ukhfiha, na kusa in ɓoye ta ma ga kaina. To amma dai akadu ukhfiha, na yi nufin ɓoye ta, shine abin da zai fito a zahiri ko na yi nufin ɓoye ta. Litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a saka wa kowace numfashi. Ma'ana dalilin ɓoye ta, Allah ya yi da hikima, babu wanda ya sani, kawai kai dai ka yi aiki, ka yi aiki da ita. Shi sa ma wata aya ko da suka ce sa alaka an sa'ata ayyana mursaha fima anta min zikra ila rabbika muntahaha innama anta munziru. Sun tambaye ka alƙiyama, kai baka sani ba ya Rasulullah, kai aikin ka, ka gargaɗi wanda yake tsoronta. To abin da yake tsakaninka da alƙiyama, ka yi aiki da ita. An ɓoye maka ita. Daga cikin hikima ɓoyewa, litujza kullu nafsin bima tas'a, dan a saka wa kowace numfashi, wata rai, bima tas'a, da abin da ta yi kai kawo a rayuwarta. In an ce tas'a, a sa tafiya kenan ko, shine abin da mutum ya aikata na alheri ko na sharri. A kawo kalmar tas'a, abin da kai mutum ya kai kawo. Ka yi kai kawo wajen ayyukan alheri a rayuwarka, za ka sami kyakkyawan sakamako. Ka yi kai kawo wajen rashin bautawa Allah ko wani sharri wanda ba Allah baya so, mutum zai samu. Tunda a kirawo as-sa'yu kenan. Eh, shine kai kawo, yin aiki. Sai ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita ba, wattaba'a hawahu, ya bi soye-soyen zuciyarsa, fala yasuddannaka anha, kada ka yadda ya kautar da kai gabanin imani da ita, kada ka yadda ya kautar da kai gabanin yin aiki da ita. Fatarda, idan kai haka sai ka halaka, sai ka halaka. A cikin wannan shine abin da ce fastami lima yuha. To a cikin wannan fastami lima yuha ɗin nan, da farko za mu fahimci abubuwa guda uku daga cikin rukunan imani Allah ya faɗa nan Musa a ciki. Abu na farko, imani da Allah. Inni ana Allah, inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Ɗaya kenan ko? Daga cikin imani da manzannin Allah, wa ana akhtartuka fastami lima yuha, na zaɓe ka a manzo. Yana da cikin rukunan imani, imani da manzannin Allah. Imani na biyu, na uku shine imani da alkiyama. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha. Wai da daman rukunan imani guda shida, to an faɗi guda uku, kuma daman guda uku nan su ne jigo. Domin daman musamman guda biyu a ciki, imani da Allah da ranar lahira. Shi yasa da yawa a cikin hadisai ko ayoyi Allah yana cewa a cikin hadisi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. So shine jigo, imani da Allah da ranar lahira. Domin imani da Allah da ranar lahira shi zai sa kai imani da ragowa. To a nan sannan abu na gaba a cikin ibadu aka faɗi mafi girman ibada shine sallah. Sai ce aqimus salata, ka tsaye da sallah da zikiri domin ambatona, domin tana. To waɗannan kaga shine wahayi da Allah ya ce da Annabi Musa, fastami' lima yuha, ka saurara abin da za a yi maka wahayi zuwa gare shi. Ga kai manzo ne, ga tauhidi, ga tsaye da sallah, ga imani da ranar tashin alkiyama. Sannan a cikin nan da yake cewa daga cikin maganar alkiyama da yake cewa akadu ukhfiha, na yi nufin ɓoye ta.
Wannan yana da tabbatar da kamar da ayoyi suka tabbatar da dama. Ta alkiyama yana daga cikin gaibu wanda Allah ya koyi shi, babu wanda ya sani. Babu wani mala'ika ko manzo da ya san yaushe za a tashin alkiyama, cewa duniya kwana nawa za ta yi, duniya shekara nawa za ta yi, babu wanda ya sani. Abinda kawai wahayi ya tabbatar, za a tashi alkiyama ranar Juma'a. Ranar Juma'a za a tashi alkiyama kamar yadda hadisai suka tabbatar. Kuma manzon Allah kuma ya faɗa mana alamominta da manya da ƙanana. Ƙanana ga su nan koyaushe ana ta ganin su, manya kuma za su zo nan gaba, wannan guda 10. To amma lokacin da za a tashe ta babu wanda ya sani. A hadisin arba'un hadisi na biyu ko da yake cewa, hadisin Jibrilu ko da yake cewa a khabirni an sa'ati ko ka bani labari, mala'ika Jibrilu ita mai manzon Allah, ka ban labari game da alkiyama. Sai ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda aka tambaya bai wanda ya tambaya sanin ba, ba na ni da kai babu wanda ya sani. To tunda babu wanda ya sani, to akhbirni an amaratiha, to ba na labari akan alamominta. To an talida da mata rabbataha wa an tara rufata, sai fa alamomin nata. Ma'ana shine kawai wanda yake za a iya sani. To babu wanda ya san alƙiyama. Domin gashi abin da Allah ya faɗa wa Annabi Musa cewa akwai ka imani da alƙiyama, akwai a imani da alƙiyama, kuma na ɓoye ta domin zan yi sakayya, zan saka wa kowace rai da abin da ta aikata. Sannan wani abu mai jan hankali, wato wajen fala ya sudannaka an hadin nan, wato Allah ya nuna maka cewa ita rayuwar nan cike take da fitina. Allah ya kiyaye da ku akan dukkanin abin da zai kawar da imani. Ita rayuwa tana da fitina. Daga cikin fitina shine wani ya zo ya kautar da kai akan abin da ke shine gaskiya. Wani ya zo ya dasa maka wani mummunan ƙudiri mara kyau. Wani ya ga gaskiya, wani ya zo ya kautar da kai gabaninta, ko kuma wani ya ɗauko ɓarna ya sa maka. To da rayuwa tana da wannan ƙalubalen. Shi yasa daga cikin abin da yake musulmin kirki, ko yaushe ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka shiriya. Kuma kullum ka zama abin da yake cikin zuciyarka shine ka gama da Allah lafiya. Amma dai harkar fitintunu, fitintunu, Allah ya kiyaye mu da su.
Amin.
Ka gane cewa fala yasuddannaka anha, kada ka yadda ya kautar da kai gaba waye ce wanda bai imani da ita ba, wata ba hawahu, wanda ya bi soye-soyen zuciyarsa. In kai haka fatar da sai ka halaka. Ma'ana kada ka yarda wani ya zo ya gurɓata maka imaninka. To sai ka mana a ita wannan alƙiyama ɗin nan cewa wasu suna zuwa su lalata ta. Allah sai mana tambihi. To kada ka yarda wani ya zo ya sa maka wani shubha ya kautar maka ishe daga babar kiyama. Hakan nan ma kuma dukkanin abubuwa wanda Allah ya tabbata a cikin littafinsa, suka tabbata a cikin hadisai ingantattu na manzon Allah, kada ka yarda wani ya zo ya kautar da kai gaban wannan. In kai haka to kai ma fatar da sai ka halaka. To sai kuma ya ce to sai Allah, bayan wayannan gwalagwalan kalmomi da Allah ya faɗa ga Annabi Musa, kuma Allah ya mana, Allah ya sanar da mu a cikin Alkur'ani domin su amfane mu. Sai ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a damanka ya kai Musa, me a damanka? Nan tambaya aka yi, dama ana irin wannan. Ka gane ai Allah ya san abin da yake hannun Annabi Musa. Ba Allah tambayar su yi sanar da shi ba ko? Kuma shi ma Annabi Musa ai ya san abin da yake hannunsa ko? To me tambayan nan tana da manufa. Manufa shine faɗakar da wanda ake zance da shi. Ana so a faɗakar da kai. To me kaza sai ya fara da tambaya domin a jawo hankali. Domin faɗakarwa zuwa wani abu na ban mamaki na Ubangiji da zai faru, bari a yi maka shimfiɗa yadda za a fara taro hankalinka.
Dama ina daga cikin ma hanyar koyarwa, wato ƙwararren malami in zo koyar da ɗalibai akwai hanyoyin da yake bi suke riƙewa. Daga cikin hanyoyin ya fara jefa tambaya, sai hankalin kowa ya tafi. Shi yasa ƙwararren malami, ƙwararren malami wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana in ka ga ƙwararren malami ke ko ta ina, ko ta ina. Kamar yadda waye wanda, subhanallah, sahabuna wanda yake magana a sallah, aka na musulun a wuzu da aishi wannan wanda ya ce an kara ne, wanda ya zo ana sallah a ba zai da ne, ba zai da ai wannan sallah aka kara. Ibn Hakam ne subhanallah, sallah ake yi kawai sai wani ya atishawa, ya atishawa, sai ce ya karanta ina sallah. Sai aka nan kallon sa, ya ce mene kuna ta kallo na da ido? Shi an ina sallah yana magana. To bayan an gama sallah, manzo Allah sai kira wani, sai ya fara masa, sai ya fara murmushi. Ya ce ita wannan sallah wani zance daga cikin maganganun mutane baya inganta. Wato ana yin zikiri ne da karatun Alƙur'ani da ambatan Allah. Annabi yana murmushi mai gyara. Shi ne ke cewa wallahi bai kyare ni ba, bai gaya min magana mara kyau ba, bai nuna min damuwa ba. Sai ce wallahi ban taɓa ganin malami irin sa ba. To mahallin shahidi na koro wannan, kaga wannan a wajen taujihi ne. To daga cikin koyarwar manzon Allah, in zai faɗa abu mai mahimmanci, akwai hanyoyi da yake bi yake taro hankalin sahabbai. Daga ciki akwai wannan usulubi tambaya. Atadaruna manil muflis? Atadaruna, shin kun san waye ko wanda aka yi waso, za a yi masa wasoso? Atadaruna, kun san wanda za a yi masa wasoso kuwa? Magana ce mai girma. Sai su kawo hankalinsu. Ya ce al-muflis shine wanda zai zo ranar lahira yana da ga azumi, ga zakka, ga duk aikin alheri ya yi, amma ya ci mutuncin wannan, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya sai a dinga, to shine haji zuwa ƙarshen hadisi. Ya ce to atadaruna man al-muflis, kaga dinga jawo me? Hankalinsu. To sai nan shine nan yake cewa wa ma tilka bi yaminika, ana so a taro hankalinsa ne domin wani babban al'amari ne zai faru. Saka sai an dan ya nutsu. Qala, sai Annabi Musa ya ce hiya asaya, ai sanda ta ce, atawakkau alaiha, da nake dogaro da ita a halin tafiya. Wa ahushu biha ala ganami, nake kado ganyaye domin dabbobi na, mana ina kado dabbobi na abinci. Waliya fiha ma'arib ukhra, kuma ta nemi, kuma ina da wasu bukatu da ita bayan wa'annan, akwai wasu bukatu da ke da ita bayan wannan. Qala, to ya yi magana ko? Qala, sai Allah ya ce alqiha ya Musa, jefar da ita ya Musa. Fa alqaha, sai jefar da ita. Fa idha hiya, fa fujaiya kenan, yana jefawa ba wata wata, ina jefawa fa idha hiya, sai ga ta zama a hayyatun mucijiya, tas'a, tana tafiya. Wato mucijiya mai ban mamaki. An kira ta da hayya saboda gudunta. A wasu ayoyin kuma ita ce dai maciji an kira ta thu'banun mubin, an ce gawurtaccen maciji. An ce thu'ban to yana nuni katon maciji ne. In an ce hayya mai gudu, me ya kawo wannan usulubin? Domin a sanar da kai maciji ne ƙato kuma mai gudu. Domin galibi maciji in ya riƙa to girman yana rage masa mai gudu. To shi wannan riƙaƙƙe ne kuma gashi mai gudu. Domin shi domin na musamman ne, na mu'jiza ne. Shi yasa a lokacin da masu malamai suke cewa a cikin tafsiri, lokacin da yana sakinta ya gan shi ya zama katon maciji, sai ya ga cewa maciji na ban mamaki, duk abin da ya samu dutse ne ko bishiya ce, sai ya cinye, sai ya haɗiye. A gani, ka san maciji ko kwai ya haɗiye ko an ce ba iya tafiya sai ya narke ko, to shi wannan dutse yake haɗiyewa. Kaga maciji ya haɗiye dutse, ya dole ka gudu. To fa idza hiya hayyatun tas'a, to yana ganin wannan kamar yadda zo a cikin wasu suratul Namli da Shu'ara, abana walla mudbira wa lam yu'aqib.
Yana gani saboda yanayin da ya ga macijin da girmansa da kuma gudun da yake yi da kuma tasarrufi da yake yi na wanda shi bai taɓa ganin wannan ba. Walla sai ya juya mudbiran, yana mai ba da baya zai gudu.
Ya salam.
Saboda haka da Musa ya ga sandan nan ta koma macijiya, kuma macijiyar nan ga girma, ga gudu, ga tasarrufi, saboda haka sai ya tsorata. Sai Allah ya ce qala khudha wa la takhaf, ka kama ta, kaka ji tsoro. Ma'ana Allah ya ce an ba shi aminci, khudha, kama ta macijiyar, wala takhaf, kaka ji tsoro. Malamai suke cewa wannan wato kama abin da ake cewa wato abin horaswa ko mutumin da zai shiga filin daga, to yana so ya samu wani horo dan kada ya je kai tsaye. Kaga ba ce da shi wannan sandar taka za ka je gurin Fir'auna, in ka je gurin Fir'auna in ka saka za ta macijiya. A'a, sai an yi a gabansa ya gani, ko sai an ya gani ta zama macijiyar, ya tsorata, ya kama. Kaga in ya gurin Fir'auna ya saka ta zama macijiyar, zai tsorata? Amma kada farko ya yi me? Ya tsorata. To saboda wannan din aka fara yi masa horaswa a nan wajen, sake ta, ya kama ta, kaka ji tsoro. Yayi kaga wannan, sannan aka zo magana hannu. A to wannan ayoyi ne guda biyu an baka, da su za ka tunkari Fir'auna. Kaga an bashi wani abu, ya riga ya saba. Ko kuma da wani shine ake cewa wato horaswa. To kaga wannan abin da yake nuna maka shine Allah subhanahu wataala duk da shi yake da iko kuma yake da tasarrufi abin da ya so, amma yana yin abubuwa wato akan tsari da sababi, tsarin rayuwa da sababi. Ita rayuwa da ka ganta ana bin sababinta ne, tare da cewa Allah yana iya samar da komai babu sababi. Da Allah ya ga dama ba sai an haɗa Musa wannan ba, sai Allah ya sa masa ƙwarin zuciya ya zo gun Fir'auna ya sake ta, sai a sanar zai fara gani. Amma an sa masa kuma dakewar da Allah zai iya yi. To amma saboda Allah ya koya mana yadda ake rayuwa, kai ma in za ka rayuwa haka ake yi. Duk abin da za ka yi, kai ma ka samu horarwa, ka yi kaza, abu abubuwa daki-daki. Shi ne sunna ta rayuwa. Sai ce a khudha wala takhaf, ka kama ta, kaka tsoro. Sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mai da ita, sanu'iduha, za mu mai da ita sirataha al-ula, yanda take a karon farko, yanda take a sanda, a halin da take ciki na farko ne a sandan nan, za ta koma wannan. To daga nan Musa ya kama ta, ta koma sanda. A shi kenan ko? Sai kuma aya ta biyu shine karatun na goben Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.